Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata na Al-Muharram wata ne mai alkhairi, yana daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma. Wata ne da ake so mutum ya azumci ini na Ashura. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya yi hijira ya zo garin Madina, sai ya zo ya isko ya tar da su Yahudawa suna azumtar wannan ini na Ashura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye su, dan me yasa kuke azumtar wannan ini na Ashura ya ku wa'annan Yahudawa? Sai suka ce domin murna ne muke yi da godiya da jin daɗi da Allah a wannan rana ce ya tsare ya kiyaye Annabi Musa da shi da mutanensa daga Fir'auna da mutanen Fir'auna. A wannan rana ce Fir'auna Allah ya hallaka shi, a wannan rana Allah ya hallaka mutanen Fir'auna. Allah ya tseratar da Annabi Musa alaihi salam. Don haka muke wannan azumi don mu nuna godiyanmu ga Allah. Sai manzon Allah ya azumci wannan ini na Ashura, kuma manzon Allah alaihi salatu wasalam ya kwadaitar da sahabbai su masu azumci wannan ini. Kuma manzon Allah yake, in Allah ya gwada mini shekara mai zuwa zan yin azumi na 9 ga watan Muharram da kuma 10 ga watan Muharram. Don haka kenan ana so mu yi azumi na ranar 9 da kuma ranar 10 ga watan Al-Muharram, don saboda mu samu lada mai yawa. Allah ya yahi mana zunubi na shekara ɗaya. Wanda ya azumci wannan rana ana yahi mishi zunubin shekara ɗaya. Allah ya ba mu ikon wannan azumin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.